Ta kai ki ba sai ya da Fadima.
Halin gidan nubuwa, ban ga wata mace wacce ta kai ki ba sai da Fatima.
Yawan da ya yi Fadima santa yake zama alama, wace idan ana tabbatinta ake samun rahama. Nake so ka ban dama in gaishe da unkuma, Allah da girma.
Yana da girma.
Allahu akbar, ƙaraban sanin yaban karima, ahalin gidan nubuwa.
Ban ga wata mace wacce ta kai ki ba sai da Fatima.
Allahumma salli ala Mahmud marbin sama, wa alihi wa sahbihi, Allah gaban azama. Na gaida namiji uban maza, Haidar kuma ma mijin mukama.
Mai gidan ka'ima.
Kadin Rasulu labbaika Aliyu raba gardama, ahalin gidan nubuwa.
Ban ga wata mace wacce ta kai ki ba sai da Fatima.
Wace ce kamata ta ne amsar kawai an gama. Daman ba ai wata mace wacce ta kai ta ba al'umma. Ita ce ummun shurafa masu babu ruwan zuma, shurafa muka kankama.
Su muka kankama.
Sadatu mu ma ku ja muku kai mu gurin maman mu umma, ahalin gidan nubuwa.
Ban ga wata mace wacce ta kai ki ba sai da Fatima.
Ki dube mu ummu abiha, mu daina dama dama, mu tabbata cikin hidimar ku, ku yi mana gurin zama. A fadar ku sai da muna bara da dore ima, a gare mu ne ta saba.
Mu bari yin zuma.
San kowa ne mai so ya zamo cikin hidima, a halin gidan nubuwa.
Ban ga wata mace wacce ta kai ki ba sai da Fatima.
Ba zan tsawaita ba, kawai bara na yau sallama da masu saurare, waƙar yanzu ma na soma. Ba zan bar yabo da salati ba har kiyama, babu tantama.
Wallahi ba tantama.
Ba za a dace ba in dai babu san Faduma.